To tun farko shi wannan hukunci da aka yanke wa Malam Aminu, ɗalibi mai shekara 23, akan ya faɗi wata magana akan cewa ita mata shugaban ƙasa, muna ganin akwai cin zarafi a ciki, duk da cewa shi ma ba shi da dalilin da zai kira ta da wannan magana ya ce ko ta ci kuɗin talaka ta yi kiba, tunda ba shi da hujjar ta yi sata. Misali, idan sata yake nufi kenan, idan ya zama ya faɗi haka, to wannan ka iya cewa ba daidai ba ne ba. Amma kuma at the same time wannan bai ba ta dama ita kuma na ta zo ta sa a kama shi a gaban a makaranta, a fita da shi daga wajen Jigawa, sannan kuma a je a dake shi, a ɗaure shi a cikin gurin da ya wuce awa 24 ba. Tsarin mulkin Najeriya bai ba wa kowane mutum dama ya ɗaure wani mutum da ake zargin shi da laifi sama da awa 24 ba. Saboda haka a kaddara abin da Aminu ya yi laifi ne kuma ba daidai ba ne ba, abin da aka yi mishi ya fi girma a gaban doka fiye da abin da ake zargin sa da yi, because shi magana ce faɗa da baki, shi kuma yanzu an taɓa lafiyarsa da karatunsa don maganganun da ake yanzu haka an tura shi gidan yari, kuma zai fara jarraba ranar Litinin mai zuwa. Duka wannan akan ya ce mata shugaban ƙasa ta ci kuɗin talakawa, ta yi kiba. Kuma abu na biyu da za mu ƙara kalla bayan wannan, kana tunanin cewa inda ni ko kai ko ke ko ku aka gaya wa irin wannan maganan, za a ɗauki matakin doka mai tsauri akan irin wannan mutum kamar haka?
Premier Radio.